Da ta san ta taimaka wa matasa da mata. Abubuwa da dama sun faru a ƙasar nan saboda rashin aikin yi ga matasa. Zan ba ku wani ɗan ƙaramin misali, abin da ya kawo tashin hankali na Boko Haram. Tun da aka gina dam ɗin Challawa da ke Kano, ruwan da yake shiga Lake Chad sai ya ragu. Daman River Kano da River Hadejia su suke kai ruwa cikin Lake Chad. Shi kuma Lake Chad, mutanen Maiduguri, musamman matasa da mata, suna amfani da shi wajen kiwon kifi da kiwo da shuke-shuken zamani na rani. Duk kusan kashi 80 na mata da matasan da ke wannan yanki sun la'akari da Lake Chad. To bayan gina wannan tafki da aka yi na Challawa a Kano, ruwan da yake shiga tafkin Lake Chad sai ya ragu. Wannan abin ya sa mutane kusa da sama da miliyan 3 suka rasa sana'a. Da Muhammad Yusuf ya zo, sai dinga kira matasa, yana ba su wheelbarrow, yana ba su abinci sau ɗaya a rana. Idan za ka yi aure, sai ya baka sadaki 10,000, ₦10,000. Da haka ya tara kurutun matasa suka dawo bayan shi. To abin da ya faru kuma kowa ya sani, bai mana daɗi ba. To in ba aka samu ƙungiya irin wannan ta kasance za ta zo ta ba matasa, ta koya musu sana'a, kuma ta ba su abin tallafi da za a iya amfani da shi wajen wannan sana'ar, ya kamata dukkan wanda suke cikin wannan ƙungiya a sara musu kuma a yi addu'a Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Shi wanda ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya shi gafarta mishi, mutum ne da aka san shi mai ƙoƙari, mai kishin jama'a. Su kuma da suka assasa wannan ƙungiya, su ma mutane ne masu ƙoƙari, masu daraja, masu son taimakawa. Mu kuma a ɓangaren na makaranta da ke Dutsin-Ma, jami'ar da ke Dutsin-Ma, mun yi alkawari za mu taimaka wannan ƙungiya da dukkan abin da take so wajen tafiya da wannan aikin Allah da take yi. Muna da ma'aikata wanda suka ƙware a harkar aikin noma, wanda jihar Katsina an santa da aikin noma da kiwon zamani na kifi, awaki, tumaki, shanu, har da ma raƙuma. Kuma muna da entrepreneurship center da aka kashe kuɗi miliyoyi aka gina shi, sama da naira miliyan 100, wajen koyar da matasa da mata harkar hannu da za su sana'o'i. Muna da manyan mashina na ɗinkin zamani, na yin aski, kitso da salon, da pure water da table water da sabulai da man shafawa. So wannan ƙungiya muna kiranta koyaushe take so, santa mabuɗe take domin ta kawo matasa da mata don a koya musu sana'a. Kuma za mu ci gaba da tallafa mata da dukkan ma'aikatanmu da suke wannan guri domin a koyar da matasa da mata sana'o'in zamani. Wannan abin ni kaina zan shiga cikin koyarwa da dukkan wani ma'aikaci da ke jami'ar Dutsin-Ma. Kuma duk abin da suke so, da yardar Allah za mu taimaka musu da shi. Kuma shi wanda zai jawabi mai zai kasida takarda, mutum ne shahararre, mai girma waziri, kowa ya san shi wajen ƙoƙari, kullum harkar shi ta matasa ce.